سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ƙara godiya za mu yi da irin wannan haɗuwa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillah malamai duka za su yi jawabi, sun yi jawabi. Dama amfanin maulidi kenan, a haɗu a sanar da mutane irin alheri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mai jawabi ya yi magana cewa abin da Shehu Ibrahim ya faɗa ɗin nan da kuni misna mansabar, wato zaman ka kawai ka taho gaban duk abin da kake yi a ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kaɗai ya ishe ka alheri. Sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da annabi ya ce imani kama ba zai cika ba sai ka ji ka fi son sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani iyayenka da komai da komai sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da Umar ba ne. A gaya mana ne girman son manzon Allah. Ai sai mutum ya ji ya fi so na da rayuwarsa gaba ɗaya, sannan imani zai zo masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka amfanin maulidi kenan. Ubangiji na faɗa alqur'ani cewa wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka, zuwa ƙarshen aya, cewa ya rasulullahi muna baka labarin annabawan ka da suka wuce don ka ji irin wahala da irin alherin da ya zo mana da shi, da irin muje da aka gani nan da aka haife shi, da irin muje da aka samu tun kafin a haife shi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar shi duk wani nauyi, duk wani wahala da ake na ciki sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar ba ta samu wannan ba. Duk abin da ta wuce kuma sai ya ce mata assalamu alaikum, sai ya gaishe ta ya ce kina ɗauke da manzon Allah, annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Da tsarki da komai sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Zaka ji yanzu wahabiyawa makiya manzon Allah an fara abun nan da kaɗan da kaɗan. Jama'a ku saurare mu yan kwan tijjanawa da masoya manzon Allah. Dama aka ce in mutum yana walakanta nafila to zai je walakanta farilla ma. Mutanen nan sun zo suka kawo mana bala'i na zagin waliyan Allah, waɗanda su ne suka riko addinin Allah suka kawo mana. Daman don zamanin ya zo irin wannan zamani aka turo su kamar program ne, suka raba mu da malamai, suka kakkafirta malamai, suka kawo dukkan bala'i. To wanne yanzu na gani kamar sun gama da mutane, amma sai ka ga maulidi, in an yi maulidi a kai suka kamar ba abin da suka yi, saboda irin fitowa da ake ƙasa duniya gaba ɗaya, kowane gari suna yawo da 'yan makaranta da dattawa da kowa da kowa, ana fitowa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ina ana yanzu wannan maulidin an fara kuma har baɗi, har Rabiul Awwal mai zuwa baɗi ana ta yin maulidi duk saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kullum suna kawo zamani ya suna kawo abubuwa marasa kyau wanda mutum ba zai taɓa tunanin irin wannan ba. Kana musulmi, muna magana da babban wani wannan, to me ma amfanin ma maganan wai me kawo ta shekara 1400 ana faɗan yadda aka haifi manzon Allah da daraja da komai. Kai yanzu in dai ba don fitina ba jama'a, me ya kawo ma maganan ne wai? Kai me ya dame ka ne ma wai? An ce annabi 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 an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da tsarki, duk irin abun nan na yawuni da wani abubuwa da ake haifan mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam duka ba a haife da irin wannan datti da ake haifan yara ba. A tsarki ya zo, aka ce da kaciya da yankewan cibi shi da dukkansu, ba haka muke ta karantawa ba. Kai kuma ba haka ba ne, misali an ce haka kai ba an girma annabi ba ne. To banda wabi maki manzon Allah me ma kawo maganar? Wai za ka yi mutane bayani wai da ake cewa annabi an haife shi da kaciya, wai ai ba, a'udhu billahi. Me ruwan mu a haifi kowa ma daga, amma mu annabi mu haka aka ce mai tsarki mai kuma kauce mana. To amma duka duka taba mu ne masoya manzon Allah a kawo mana bala'i. Ba za mu yi bala'i ba, amma za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah ne. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabanninsu suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ɓata zanen manzon Allah, to jama'a mu ma za mu fito, za mu haɗu da waɗanda su nuna, za mu nuna musu a ƙasar na akwai masoya manzon Allah. Don abun ya wuce yadda ake nufi. Me ruwanka? Wai ma me ruwansu ne? Misali mu yanzu ɗariƙar Tijjaniya, littattafan mu na Tijjaniya me haɗa ka da su? Eh, abu Tijjani ba ne. Kar mana littafin mu, kar mana kayan mu, kuma mu ce maka dole ka zo ka karanta, ba ruwanka da abin da muke karantawa. Akwai wanda ba su yarda da Allah ba ko?
To in kai musulmi, me aikin ka? In jama'a da Allah zai adalci, in kai malamin me ya kamata ka fara in ka zo? Ka yi kira irin na manzon Allah. Annabi mushrikai ya kira da kafirai zo shiga addini ko? Shi ne aikin annabi ko? Da Allah babu sauran mushrikai na duniya, babu sauran kafirai na duniya. Ka taɓa jin mutanen sun yi waye sun ce zina ba kyau? Ka taɓa sun yi waye sun ce shan giya ba kyau? Sai da taruwa ce wai la ilaha illallah ne ba ta da kyau. Kai ka san fitina ne. Tun muna shiru har wannan bala'in ya same mu yanzu, har ta kai ma wani zai iya fito. Wallahi in za zamanin da da imani ka ma isa ka fara maganar annabi. To me yasa ake kona ba wanda ba musulmai ba ce sun zagi annabi? Ya ga musulmai suna zagin annabi saboda rashin imani mutum an zauna ana ta dariya, wai za a zauna a yi sulhu, wani sulhu kuma. Saboda haka mu fito mu nuna wa gwamnati cewa a daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Yes. Sheikh. Allah saka.
A gaya kawai duk abin da ya shafi annabi ko ka gyara, amma da kar duk wanda ya yi wata magana na raina manzon Allah to mu ba mu yadda ba. A daina zagin shehunanmu, a daina zagin littattafanmu, a bar mana Jawahirul Ma'ani, namu ne ba naku ba ne. Ka je kan da littafin da yake kira mutane zuwa imani, amma ba ka zo mutanen da suke da imani, mutanen Allah ka zo don wallahi wannan abun ya kawo wannan bala'i. Muna magana da wani a cikin jirgi, babban mutum a cikin jirgi muka haɗu da shi yau. Muna gaya masa irin bala'i kenan da ya zo yanzu saboda zage-zagen bayin Allah da aka yi, Allah ya fushi ma. Duk abin da yake samun arewacin ƙasar ai fushin Allah ne. Izala ba zai ta yi ƙarfi ta fara shigowa irin nan ba ta ce ta izala ne. Wasu na kiran kansu ahlus sunna. Shine jiya muka ce dan izala ba ahlus sunna ba ne. Dan izala dan izala ne. Babu ahlus sunna da ya rena manzon Allah. Babu jama'a, wallahi gaskiya ne. Mu ga kanmu kuma wannan ya jawo mana saboda mu kanmu musamman mutanen Allah muna to ɗin wasu wasi tsakaninmu. Muna wasu wasi tsakaninmu. Yanzu mun zo mun zauna a nan, kowane bawan Allah cikin malamai ya kawo irin hikimarsa da Allah ya bashi ko shi kenan shine. Amma mun haɗu mu yi magana ɗaya sai a fara magana wannan kaza wannan kaza don a raba ƙarfinmu, don a yi irin wannan abubuwa da ake yi. To da Allah muna kira ga ƴan uwa masoya manzon Allah, mu haɗa kanmu gaba ɗaya Najeriya masoya manzon Allah, yanda suka ce suna tare da mai zakin manzon Allah, mu ko muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah maimaita mana irin wannan tarurruka, Allah ya sa mana alheri a ciki. Saboda magana ba maganan wasa ba ne, ba maganan wasa ba ne, magana ne da dole mu tsaya a cikin wurin wannan abubuwa. Samarin mu su tsaya a yi karatu, gashi kowane abu muna da irin su. Irin wannan taron ne, irin wannan abubuwan ne ba sa so a taru a ce ana abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kiran da muke yi shine wannan mutane masu maganganu, wannan mutane masu maganganu akan harkar annabi, dan Allah muna kira gare su, in dai ba su gyara karatu su gaya mana martaban manzon Allah ba, dan Allah a daina magana da har mu za mu riƙa jin zafi cewa ana taba annabi. Abun ya wuce wasa, ya kai mu gwamnati ta shiga ciki don ƙarshe in gwamnati ba shiga ta yi sulhu lafiya lafiya ba, to fa abun da zai faru gaba ba za abun da zai faru. A daina taɓa janibin manzon Allah. Sun taɓa shehunanmu, sun zazzage mu, sun ci mutuncin shehunanmu, ana ba da haƙuri, ana ba to gashi dai yanzu ta wuce ko manzon Allah yake taɓa. To yanzu sun ce su gaba ɗaya abin da wannan mutum ba a fahimce shi ba ne. To me kai kama yin maganar? Ba a fahimce shi ba ne. A kowa ya yi magana in ya ga rikici a zai iya gyarawa ko? To me kawo maganar? A daina. In an ce an ga ɗan wani abu, an muda malamai sun fasara shekara sama da dubu da wani abu, sun ce wannan abu kaza, kai ka zo kana gyara magana, kana magana kwarkwata. A'udhu billahi. Annabi to duk a tsokane mu ne, amma mu ake tsokana a gaya mana cewa rashin haɗin kanmu da tsayawar mu cewa duk mu mai da aikin mu aikin mutum ɗaya, to shine yasa duk wannan masifu. Kowanne a cikin mu maka ya yi mun ga wani shi kuma ya je kasuwa, abinda ba za mu yi ba ne shi ya ji ka ajiye wannan, kowannen mu yana wakiltar dan uwansa ne. A haɗu waje ɗaya, a riƙe kalma guda ɗaya don Allah ya taimake mu. Lalle muna kira masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya wa hukuma wannan abubuwa da ake tun fa ana kaɗan kaɗan, to fa zai zo ya zama tashin hankali. Don yanzu wannan ya ce su suna tare duk abin da wancan malami yake fara su suna tare da shi. Kuma haka mu ma ko za mu taru mu ce mu ko duk wanda yake tare da wannan ba ma tare da shi.
Gaske.
Eh, wannan shine magana, ba faɗa ba zagi.
Inda hanyar da za mu fito gaba ɗaya mu cika kwanta, mu cika garuruwanmu, mu zazzauna a ƙasa, mu ce sai an hana zagin manzon Allah a cikin wannan al'umma.
Saka.
Gaskiya ne, don abu in tun yanzu ba tsaya ka haɗa shi ba, gaba ba mu san abin da zai faru ba. A daina zagin manzon Allah. Sai ce wani shi masoyin annabi ne, amma ya daina maganganu. Me yasa ba a yi ba da jama'a? An gama wancan, yanzu an shiga gaba, kuma ba su gaba, kuma Allah za a riƙa tabawa. Allah ya taimake mu, Allah maimaita mana irin wannan zama. Wanda suka shirya, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara. Wanda shi yake faɗa kullum, mu ƙara tsayawa cikin al'amuran mu, mu ƙara jin tsoron Allah cikin al'amuran mu, mu nuna kullum muna nuna cewa mu almajiran Shehu Ibrahim ne, mu almajiran Shehu Tijjani a cikin mu'amalan mu da mutane. Da nan ne za a gane mu, ya za a gane ka? Yadda mutane suka fada cikin harkar duniya, ba mu ki ba, mu muna zuwa duniyar, amma kuma mu za mu zo mu yi wazifa. Sannan duk wannan masifa yanzu an ce almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a duniya an fi mutum wajen sama da miliyan 400. Amma ko a nan ƙasar duk wannan bandits da ake, wannan kashe-kashe da ake, ba taɓa samun almajirin Shehu Tijjani mai yin wazifa cikin wannan harka ba. Ashe da za a goyi bayan malamanmu, mu ne kamar yadda zamanin da aka yi a zamanin Rabida da aka yi taro, ai abin da aka ce a Rabida, abin da akwai tashin hankali. Suka ce samari sun lalace, samari ba sa sallah. Haka aka je aka yi taro. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya tashi, mun kun ba mu su, za mu haɗa zikirin Allah, mu haɗa, mu dama, mu ba su su sha. In suka sha, duk wannan abu ba za ka same su ba. Za ka samu almajiran Shehu Ibrahim tsayawa da sallah, yau karatun Alkur'ani, ba ka je kuce kuce, ba ka to in shi a wajensa kamar yadda ya ce wa ummatu qasdi ana suka ila hadratul rahim, shi Shehu gaba ɗaya so yake duk al'umma a taru a san Allah, a koma ga Allah. Wanda inda za mu taru gaba ɗaya mu duniya mu bauta wa Allah, Allah ya ce ba mu rage shi da komai ba, ba mu kare shi da komai ba. Wato alherin zai koma gare mu ne kenan. Sannan kowanne ya san irin amanan da Allah ya bashi kamar yadda muka faɗa. A yi haƙuri kuma, fala ta mene Qur'ani yake cewa fala ta nafasu wa tazabu wa tazabu wa tazabari ko wa tazabari ku wasbiru. Kar kame kame, surutai surutai ya sa ka kai ta wani tunani akan dan uwanka. A to annabi Allah ce in ma kai wannan tunanin, wasbir, kai haƙuri, saboda yayin da aka haɗu din, ba ta nazau wa tafshalu wa tasabari hukum. Kar mu watse, wasbiru, mu haɗu kalma guda ɗaya. Yau rashin da ake kallon mu kamar haka hakan har ta ba wa mutane dama ana irin wannan magana kan annabi. Wallahi inda ana haɗe, mutum zai ma fara ne. Wani waliyin ma ya kalle shi kawai ba ya lalace ba kenan har abada, zai ƙara amfani ne ba. Ba zamanin da wani cikin kakanninmu da aka sa kaset, shi ga wani kakanmu shi ya ce ko an sa kaset ɗin irin zage-zagen nan shi baya ji. Akwai wani kuma da aka kunna ya ce an kawo zamanin da ake zagin Shehu Tijjani, sai ya faɗi ya mutu. An kawo wannan zamanin, ai babban bala'i ne Alhaji. Man azali waliyan ba Allah ya ce, su ne kuma waliyan Allah ko kaki ko kaso. Sannan yadda ka sani yadda shi yake faɗa kullum, inda wanda baya sallah ne yake faɗa ba za ka saurare shi ba. Saboda za ka ce an yi karatu daga wata ƙasa, sai ana gani ai wannan don a zubto. Wallahi ba harkan addini ba ne, ba harkan addini ba ne. Allah kara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka saba, in akwai masu karɓar dariƙa da izinin shehi, in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata dariƙa, ba a ziyarar waɗansu waliyai. Za a yi sallah biyar akan lokaci, za a girmama iyaye. Duk wanda ya karɓi wannan sharadi an ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da izinin shehi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda babu wani arzikin da ya kai wannan arzikin. An gaya mana ran da zai bar duniya ma yana ta jaddada masa ɗariƙar Shehu Tijjani, yana cewa Shehu Hassan babban burin mutum ya mutu yana almajirin Shehu Tijjani. Amma fa ka gane da yake faɗan nan daga Shehu namu fa da duk himmar shi. Wata ran mun haɗu da wani a jirgi za mu yi tafiya, sai na gaishe na za ka ce zan je Kaula. Ya ce ai da da muke makaranta babanmu an samu irin hutun nan yana kai mu Kaula mu je. Ya ce tun ana kai mu wajen baban nan, tun Shehu yana fitowa, yace ba taɓa yin wata sallah Shehu Ibrahim yana Madina bai fito sallah ba. Ba taɓa yin wazifa Shehu Ibrahim yana Madina bai fito wazifa ba. Yace tun yau yana zuwa da ƙarfinsa har ya kai lokacin da ya ga cewa ana Shehu da mota yake zuwa ƙofar masallaci ya sauka ya zo ya zauna. Wani lokaci yana zaune a jin carbin shi kamar yanzu kusan asuba zai riga sai ya bi alima zuwa masallaci yana azkarin shi. To kai waye? Da wannan ne fa Shehu mai wuce kowa, to ba da wannan ne ba za mu fi kowa ba da musu muna ha wallahi ba za ka wuce da wannan ba. Da azkaru har yanzu abun nan. In zamanin da ana salatul fati 10 to kai 100 za ka yi a wannan lokacin saboda yanayin zamani. Da wannan ne za mu gyara zukatanmu, da wannan ne in wannan ya zure ba yadda za a yi kana batijjani na gaskiya ka ji zuciyarka mata ɗaɗɗar da wani ma bai ɗan uwanka batijjani. Yasa shi Tijjani yake cewa ya yarda mana da komai, ya mana da mana, amma ya ce abu ɗaya nake so kan la yuzi ba'dukum ba'dan, ba na son ku riƙa faɗa tsakaninku. Shi namu yana gaya mana cewa batijjani da wannan babbar wayan falwaya ɗin nan wancan mai kashe mutanen nan, yace da ɗan ƙaramin nan na gidanka na soke ne, yace duk aiki suke yi. Daga ba babba ba ƙarami a wannan duk batijjani yana daraja irin nashi na Shehu Tijjani, saboda yana cikin manyan waliyan a to me ne dama aikin walitaka shine zikirin Allah. Duk batijjani yana cikin wannan layi ne. Mu ba mun yadda ba duk abin da aka faɗa Jawahirul Ma'ani wallahi mun yadda abin da Shehu Tijjani ya faɗa, amma fasarar ne kai baka san shi ba. Mun yadda duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, duk abin da Shehu Ibrahim ya faɗa mun yadda da shi, saboda gaskiya ne suka tantance suka zo suka bamu. Ko duk abin da ka bi in ka bi alheri ne a ciki. Babban sirri shine mu yi ƙoƙari mu yafe junanmu, kowa ya ɗauki ɗan uwansa kamar shi ne yake masa aiki. Duk inda ka tashi zaka tashi da sunan Shehu Tijjani, ni ma zan tashi da sunan Shehu Tijjani, ni tashi da sunan Shehu Ibrahim. Ko da wani abu yana magana a babu, yanzu dai kun ji dai makiya Allah sun ce sun haɗa kai suna goyon bayan ɗan uwansu mai zagin annabi, ko kunya ba za su ji ba. To Allah ya taimake mu. Fatiha da salatul fati. Allah ya biya mana, muna jaddada wa junanmu abin da yake hannunmu na digan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ana jan madadi na Shehu Tijjani da madadin Shehu Ibrahim. Alhamdulillah cikin mu zama na nan muna tare da ɗan Sayyidi Ali, babban ɗansa Sheikh Muhammad. Wannan duk sirri ne na Allah ya kawo mana mu sha numfashi da inda suke. In jinin Shehu Ibrahim ya je Murtaniya, yadda ka san Arfa haka mutane suke fita ga gidan su ɗan yi rumfa rumfa a unguwar. Me wa akwai jinin Shehu Ibrahim a wajen. Yadda shi namu yake faɗa cewa network misali kamar wifi ne ko kaga in aka zo a unguwa ya aka ce wani gida yana da shi, ba tun zuwa ake a kewaye gidan ba. To wallahi ka je Murtaniya, in dai Shehu jinin Shehu ya zo Murtaniya, ba ne ɗansa ko irin manyan nan haka mutane su ɗauko rumfuna irin ƴan rumfan nan tafi da gidanka kewaye suna zo suna ta zikirin Allah, suna jin daɗi. Allah ya kawo mana alheri. To muna gode wa Allah da wannan ni'imomi, arzikin da Allah ya mana kenan. Yanda su ƴan kasuwa za su ji daɗi sun kai wasu ƴan kasuwa business a kuma aka yi mun haɗu muke jin daɗi muna tuna Allah. Ana zikirin nan haka Allah ya yi mutu sai mu riƙe zikirin mu. Mu kuma abin da Allah ya mana kenan. Me zagi mu ya ta zagi da mu zai daina zagi ba, amma in zagi yayi yawa to muna filan hukuma ta shiga tsakanin mu da masu zagi. Ba dole ba a bar zagin mu, a bar mu da mu ba mu faɗa ba, ba mu zagi kowa ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Allahumma amin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. Amin. Allahumma amin.
لا تفتح لنا بها باب الرداء والتيسير، تكون لنا بها باب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير. Ya rabbi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad Tijani wa ya sahibi faidati. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya yi dukkan wannan bala'i, Allah ya yi dukkan wannan bala'i. Mu kullum muna murna saboda muna samun ci gaba a harkar mu. Allah yana taimakon mu. Da shi wannan Tijjanawa muna fitar da wajen mutum 3,000 yara ƙanana ma da ta Qur'ani. Kaga mun ci gaba, komai namu ci gaba yake yi. Zaka su ne nasu yake tafiya ƙasa. To muna roƙon Allah wannan namun Allah ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar in dai alheri yayi yawa to sharri ba zai tafi. In alheri in duk saboda Allah ya ƙara mana alheri. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maimaita mana. Assalamu alaikum.